Dan Allah ku matso kusa in gaya muku wasu abubuwa guda biyar wanda a wannan shekaran, a wannan lokacin, idan har ka tsinci kanka kana yi, to wallahi ba za ka je ko ina ba. Kuma kai shikenan kawai sunanka ta kwaye ma, wallahi wallahi. Saboda haka ka dage ka saurare ni, kuma ka ajiye wannan bidiyon ka ringa kallo kullum, ka kuma sharing domin yan uwa su amfana da shi. Ina so in gaya muku wannan magana saboda mahimmancin wannan magana. Abu guda biyar ne, amma na biyar din ya fi amfani. Saboda haka zan fara muku da na farko. Abu guda biyar ɗin nan, in har ka tsinci kanka kana yin su a wayannan shekarun, kana wannan lokaci a 2026 ɗin nan, wallahi sauran ga, wallahi in ka kira in ana neman matsiyata, to ka daga hannu, wallahi daga hannu kawai, kana ciki. Na farko shine, a duk lokacin da kaga kai you are not serious, ko me ake magana ana baka paying attention, baka kai hankalinka ciki, kai kawai irin mutane ne wannan very unserious people. Ko a gidanka ne ana maka magana ma, oho, ya yaro ya je makaranta kuwa? Sai ka juya ka ce an tambaya ya ina wani, aka ce maka oho, baka sani ya ma kwana a gidan nan kuwa? To shikenan dai, irin dai kai kawai ga kanan ne kawai, wetin be this? To wallahi idan kai irin wayannan mutanen ne kawai, har a wannan zamanin, a wannan lokacin, ka fara tunanin kana ganin cewa kai duk wani abu ake, kai dai kai baka paying attention, baka so ka kai hankalinka kan wannan abun, to wannan kana ɗaya daga cikin mutanen da kawai sunanka mai hamago, sai dai kawai sai Allah ya yi kawai, Allah ya kyauta. Wannan abun ka sani. Na biyu kuma shine, in kana cikin irin mutane waɗanda suke thinking backward, wato tunanin su reverse ne, suna maimakon su yi tunani gaba, su suna tuna baya ne. Eh, kullum sai dai ka ji sun zauna suna kai, ai da lokacin da daɗin nan da dan nan da ya ta daddanna maganan nan shine kawai a zuciyarka. Kai da kana ta ai da wallahi tallahi da fa in ka gani a ajin mu fa ni mai ilimi ne fa. Yanzu me yara ka neman ilimin? Ko an ga maka an ɗauke ilimin ne, kai ba za ka iya samu ba. To wa'annan abubuwan, idan har kullum kai kana tunani backward ne, maimakon ka ajiye baya ka zubar da shi, ka yi ta tuna gaba kawai, ya zan yi making up inda na losing da, inda na ban samu da na yi ba, in gyara yanzu in ci gaba. In dai har kaga baka wannan, kullun tunanin ka shine in ka zauna sai ka kana jira kowa ne ya wuce, a wallahi ajin mu ɗaya da ban ga gan shi ba, ya ka rinka ba mutane labarin mutane kenan, kai kullun a labari kake wallahi. To irin wannan kawai, to kana cikin irin wayannan mutanen wa'anda ba sa ci gaba kuma ba za su taba ci gaba ba. Kaga na farko seriousness, na biyu kuma ya zamanto kai mai yawan tunani ne na baya, tuna baya ne kai kullun, kai baya kawai, baka tuna gaba. To ka gani. To na uku kuma ya zamanto, in har ya zamanto kai irin mutanen nan ne wanda kafin ka yi abu za ka yi ta tunanin, kai, me jama'a za su ce ne, me jama'a za su ce? Kaga yanzu bidiyon nan da nake yi, wallahi wani yanzu in ka ce mishi zo kai wannan bidiyon, zai ce ta ina yin wannan yanzu jama'a za su fara ce na yi kaza, kai me wai ina, ai yanzu jama'a me za su ce, kai da girma na ɗin nan, kai ina. Kuma yunwa fa zai kashe ka fa wallahi, da girman kan nan ba abin da zaka haka zaka je ka rage murya kuma ka nemi abincin da ciki ne, dole sai ka bashi. To tunda haka ne ko, gara ka rage, ka ceto mutuncinka, ka yi wurin nan din da nake yi a yanzu haka, domin ka samu arzikinka, ka samu kuɗinka, ka samu ka rufawa kanka asiri, ka rufawa ƴaƴanka asiri, ya zamanto ƴaƴanka za su je makaranta ba sai ka je ka ciwo bashi ba, ba sai ka zauna kana wayannan wayansu abubuwa da ba su dace ba. Idan har ka zamanto irin wayannan mutanen wa'anda su tunaninsu shine ya za su yi su pleasing wayansu, ma'ana kawai su damuwansu shine kar wane ya ce fa na yi kaza, kar wane ya ce kaza, kar wane ya ce kaza, to ka samu matsala. Sai kuma na huɗu shine ya zamanto kai irin mutanen nan ne, idan har ka tsinci kanka kai irin mutanen nan ne wanda kake kasuwanci da emotion, ma'ana kana yin shi da tausayi da tunanin ai wannan dan uwana ne. Kai ne mai yin plumbing, kana aikin yin plumber ne, kai dan faɗin gidan wani dan uwanka ya zo, wana wani dan angonku ya rushe, ya dan samu matsala, ya zo kawai shikenan, tunda dan uwana ne ana biyan ₦1,000, ba damuwa, kawai bari in je mishi a 200 ko kyauta. Ina ma ka ce to zaka mishi ragi, ko da ₦200 ka rage mishi, sai zaman to 200 ne kai ka karɓa. To ka rinka shan wahala kenan a rayuwanka, duk mutane za su yi ta ɗaukan advantage din. Bari in baku wani misali. Yanzu hakan nan inda zaka je restaurant, ku tsaya shiru da abokananka, sai kowa ka ce kowa ya siya nashi fa da kuɗin shi, kaga kowa yana taka tsantsan, yana ɗaukan abu, yana tunanin ya ne bari ya dan ɗauki wannan daidai kuɗin sa iya. Da ka ce mishi to duk wanda ya ci ni zan biya, Za ka ga ya hambuko wannan, ko ba zai iya cinyewa ba wallahi. To hakan nan mutanen nan za su yi ta amfani da kai, suna ta ƙoƙarin su saka kai wani abun da ko da ya ne, saboda sun san kai zaka musu kyauta ne. To haka ne shi rayuwan yake. To wallahi kai ƙoƙari ka canja wannan. Idan ka iya wannan, to in har ka gane wannan, to ka yi fatali da wani ɗaya daga cikin damuwoyi guda biyar ɗin nan da na faɗa kenan. Sai kuma na biyar, sai kuma na ƙarshe, kuma very important, shine idan har ka tsinci kanka kana cikin irin mutanen nan wanda ba sa son koyan wani sabon abu kullum, mu in ka fara kaza zai ce, "Ai mu ba haka aka koya mana ba, mu an koya mana." Baka san zamani ya zo da sabon tsari na koyon abu ba. Kai kawai ka ce sam kai ba za ka iya yin wani sabon wani abu ba, kai dai kawai a barka a yanayin na dan nan. To ko hoto ne, idan kai mai ɗaukan hoto ne, aka ce an barka da ɗaukan hoto irin na mutanen da, irin da yanda ake editing hoto na mutanen da, share musu fuska ga gansu an shuɗe su sun zama twayi ɗin nan, kai kana ganin wani zai sake zuwa yin hoto a wurinka ne? To irin wannan ka koya, maimakon ka zo ka koyi sabo yaya ne na zamanin nan ke yi, sai ka ce kai ba za ka yi ba saboda kai ka fi ƙarfin haka. Yaran ma da suke yi kana ganin kawai ai su kawai wayan nan ai a hannunku suka koya, baka san su yara sun yi upgrading, sun riga sun yi gaba ba. To idan ka zamanto haka, wallahi to kana ci abubuwa guda biyar nan da na faɗa, idan ka tsinci kanka a cikin su, idan ka tsinci kanka a cikin biyar, to sunanka worst, sunanka shuru. Idan kuma ka tsinci kanka a cikin huɗu, to watakila ka dan sauka kenan, za ka ganka dai ga kanan ne dai aka zo, balle kuma a ce uku ko biyu ko ɗaya. To Allah dai ya taimake mu jama'a, dan Allah mu guji wayannan abubuwa guda biyar da na faɗa. Idan muka guda, to Allah zai taimake mu. A huta lafiya.